Domin a turo files, bidiyoyi da audio da hotuna zuwa ita Android ɗin mai ɗauke da Xender ɗin, ko kuma daga ita kan Android ɗin a tura files ɗin a ajiye a kan kwamfuta. Hanyar da za a bi a yi wannan shine za a shiga menu ɗin ita Android ɗin kamar haka. Idan an shiga menu ta, sai a zo kan Xender, sai a taɓa Xender. Idan Xender ya buɗe kamar haka, sai a taɓa menu jikin waya, sai a zo a connect to PC. To, ta nan ne za a samu damar haɗa waya Android da kuma kwamfuta ta hanyar amfani da Xender. To, idan za mu lura, nan akwai wasu abubuwa guda biyu: akwai WiFi settings, akwai create hotspot. To, za mu taɓa create hotspot domin mu haɗa ita wayar tamu da kwamfuta. To, yanzu bari mu je cikin kwamfuta mu ga daga cikin kwamfuta kuma a ina za mu saka waɗannan lambobi ɗin domin mu yi connecting ɗin nasu. In za a lura, nan gurin akwai rubutu da yawa, sannan kuma akwai wani keɓaɓɓen rubutu wanda aka zagaye shi a cikin farin zane wanda aka saka HTTP gaba kuma da wasu lambobi. To, da waɗannan lambobin ne da HTTP nan za mu yi amfani daga cikin kwamfutar mu domin mu haɗa ita wayar mu Android da kwamfuta ta hanyar amfani da Xender. A lura, ba za a fita daga cikin Xender ɗin ba kamar yadda yake wannan signal ɗin, za a taho kan kwamfuta kamar haka. To, sai a buɗe WiFi na kwamfuta, sai a zo wajen available network na kwamfuta ɗin kenan, inda zai nuna alamar service cewa akwai wani network. Sai a zo kan Xender, sai a taɓa, sai a yi connecting. In za a lura, nan gurin akwai gun da aka saka checkbox, za ka iya clicking kamar haka checkbox, ma'ana duk lokacin da ka sake yin yunƙurin connecting ɗin wayarka ta cikin Xender da kwamfuta, to ta yi connecting automatically. Sai a ce connect. To, yanzu mun yi connecting ɗin WiFi na kwamfutar da kuma Xender na wayarmu. So dama a baya mun yi bayani inda aka buɗe hotspot na ita Xender ɗin kenan. To, sai mu zo mu kuma wajen browser, misali wannan Google Chrome, sai mu clicking. Idan Google Chrome ya buɗe, sai mu zo mu address ɗin nan, address bar, sai mu saka wannan address ɗin da muka gani a zagaye a cikin Xender ɗinmu. Misali http // 192, sai mu ce enter. To, gashi mun binciko Xender. To, sai a zo cikin ita waya Android ɗin. To, in za a lura, cikin Xender ya nuna accept. Yanzu gashi a wayar mu ta yi connecting da kwamfuta. Ga yawan memory wayar, ga wajen da za mu buɗe applications na kan kwamfuta, ga home, ga yawan bidiyoyinmu, ga yawan waƙoƙi, ga files, ga hotuna. Idan mun so mu ɗauki hoto, ga nan za mu iya cewa haka, mu clicking, sai mu zo mu nan gurin, sai mu ce download. To, hoton zai taho kan kwamfuta. Hakanan duk abin da muke so mu ɗauka zai nuna mana wajen da za mu yi clicking kamar haka, sai kuma wajen download. Shi kenan, an yi connecting ɗin waya ta hanyar amfani da Xender da kwamfuta. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Sanin Waya da Kwamfuta domin samun ci gaba da kawo muku wasu tutorials ɗin cikin harshen Hausa. Ku huta lafiya.